Kundin cinikayya, littafi na 26. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kallon sa Zara ta yi ta ce, dama ka san wannan mahaukaciyar? Amsa Suraj ya bata da cewa ba mahaukaciya bace, ita ɗin wacce zan aura ce. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Zaro idanuwa waje Zara ta yi tana mai cewa akwai ƙura kuma akwai kallo. Gaskiya babu mai mummunar sa'a a duniyar nan kamar kai. Duk rashin sa'an wasu ya biyo bayan ka. Kai yanzu me ka gani a jikin wannan mai kama da jabar? Ki iya kalaman ki Zara, auren haɗi za a yi mana, kuma ba na son ki kuntsa mata baƙin ciki, cewar Suraj. Kallonsa Zubaida ta yi ta ce, abun ƙauna, me yasa kake yawo da wannan ballagazar? Ko dai budurwarka ce? Yanzu kenan cin amana ta kake ban sani ba? A fusace Zara ta ce, ya ci amanar taki din, me zaki? Ke, zan ci bala bala barikin. Bata karasa ba ta ji an kwashe ta da mari. Dafe kuncinta Zara ta yi ta ce, ya Suraj, mari na kai? Ni kamara? Girgiza kai ta yi cikin jin na haushi ta fita daga asibitin. Da sauri Suraj ya koma inda motarsa take tare da tada motar, sannan ya fice da sauri daga cikin asibitin tare da bin bayan Zara a lokacin. Bangaren Aliyu kuwa Kano ya nufa da Safira tare da kai ta bangon ɗaki, kangon ɗaki da ke cikin daji, sannan ya yi fakin tare da fito da Safira yana mai shigar da ita cikin kango tare da ɗaure ta. Tana kuka haka ya kammala ɗaure ta, sannan ya dube ta ya ce, ba za ki san dalilin da yasa nake miki hakan ba, amma nan ba da jimawa ba za ki fahimci duk abin da nake nufi. Umar kuwa yana cikin tuƙi wasu 'yan daba suka tsayar da motarsa, nan suka buɗe motar tare da fesa mai hoda wanda ya sanya shi fita daga cikin hayyacin shi. Nan take ya suma, shiga motar suka yi da shi tare da tada mota suka bar wajen. Cikin motan kuwa Amra ce kwance ba ta cikin hayyacinta kwata-kwata. Can kangon da Aliyu ya nufa da Amra aka nufa, yayin da aka jefa su a ciki. Zara ki haƙuri ki shigo mu tafi, cewar Suraj yana mai ci gaba da bin bayan Zara a lokacin. Harara Zara ta galla masa ta ce, ba zan shigo ɗin ba, yanzu ka gama mare na kuma ka ce wai na shigo, to ba zan shiga ba, ka je can da ruɓaɓɓiyar motar ka kai tafiyar ka. Ganin Zara ba za ta ba shi haɗin kai ba ya sa shi tsaye da mota tare da fitowa daga ciki, sannan ya nufi inda take. Bai ɓata lokaci wajen ɗaukar ta cak ya ɗora ta a kafaɗa ba. Fusge-fusge Zara ta fara yi, amma Sam Suraj bai ajiye ta ba har sai da ma ya isa motarsa, sannan ya dire ta tare da sakawa motar ki. Sannan ya zagaya ya shiga yana mai tada mota suka bar wajen. Kai tsaye masarauta suka nufa a sa'in da babu wanda ya ce wa wani ƙala har suka isa. Mamaki ne ya kama Zara da Suraj ganin yadda fadawa da dogarai tare da 'yan aiki da mai martaba tare da su Gimbiya suka taru guri guda. Fitowa Zara da Suraj suka yi daga cikin mota. Fashewa da kuka Gimbiya Saratu da Samira suka yi a lokacin. Kallon su Suraj yayi ya ce, me ke faruwa ne na ga mutane sun taru a nan? Share hawayenta Samira ta yi ta ce, an nemi sarƙar zinariyar Ammi an rasa, shine aka ce kowa ya fito. Wasu fadawa ne da dogarai ne suke sacin kowane sako da lungu na gidan, kuma duk wanda aka gan shi a ɗakinsa shine ɓarawon. Mami kuwa babu abun da take in banda addu'ar ganin gold ɗin. Zara taɓe baki ta yi don ta san bata ɗauki wani gold ba. Sai da suka shafe kusan awa guda a tsaye kana daga bisani suka jiyo muryoyin fadawa na faɗin an gan shi, an gan shi. Ƙarasawa wajen fadawa guda biyar suka yi tare da miƙawa mai martaba wannan gold ɗin. Kallon su Suraj yayi ya ce, a ɗakin wa kuka ga sarƙar gold ɗin? Amsa ɗaya daga cikin fadawan ya ba da da cewa a ɗakin ɗaya daga cikin ma'aikatan masarautar nan, wato Zara. Zaro idanuwa waje ga baki ɗaya jama'a da ke wajen suka yi. Zara kuma, Mami ta faɗa cikin irin shiga ruɗani da shock ɗin nan. Kallon su Zara ta yi ta ce, wannan ƙarya ne, ni ta ya ma zan ɗauki gold bayan ban san ma da shi ba a fadar nan, wallahi ba ni ba ce. Ƙarya kike, dama ba yau kika fara yi mana sata ba, kin daɗe kina yi, shine yau Allah ya tona miki asiri. Dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya, cewar Gimbiya Saratu. Mai da kallonsa Suraj yayi akan Zara ya ce, Zara, da gaske ke ɗin ke kika sace gold ɗin? Me yasa zaki aikata hakan? Hawayen da Zaran ke ƙoƙarin riƙewa ne suka subuce mata a take. Duban su tai tace, wallahi ba ni bace, sharri kawai suke min saboda ba a kore ni daga masarautar nan saboda ina musguna wa rayuwarsu, amma wallahi sata ba halina ba ne. Kallon ta mami tai tace, Zara, babu sharri ko ƙarya a nan. An ga sarƙa a ɗakin ki, ta yaya sarƙa ta shigo ɗakin naki? Ko ita sarƙar ce za ta kai kanta ɗakin? Kenan ke ma mami ba ki yarda da ni ba?
Cewar Zara wacce duk ta bi ta rikide. Waye ma zai yarda da ke, barauniya? Dama haka ku talakawan nan kuke, ke da Zaran kun samu guri ko? Ke iskanci yadda ranki kike so, cewar Gimbiya Talatu. Maza zo ki fice daga cikin masarautar nan, ba ma son sake ganin fuskar ki ko kuma kyallin wani abu naki a gidan nan. Cewar Suraj wanda ran shi yayi matuƙar ɓaci ba kaɗan ba. Dakata, suka ji an furta. Juyawa gaba ɗaya suka yi domin ganin wane ne. MK ne tsaye yana ƙarasowa wajen su yayi, sannan ya dubi kowanne daga cikin su ya ce, Zara ta fi ƙarfin ta saci gold. Kun san wace ce mahaifiyarta? Idan da a ce kun san wace ce Zara, da kun dinga yi mata hidima. Mahaifiyarta na ɗaya daga cikin masu kuɗi na duniya wanda kowa ya san da haka. Mamaki ne ya kama kowannensu. Mamaki ne ya kama Zara dan ita ta san dai ba 'yar masu kuɗi ba ce ita. Kallon MK ta ce, ba na son kai min ƙarya, ni mahaifiyata ma ban ma taɓa ganin ta ba, kuma ni ɗin ba 'yar masu kuɗi ba ce, asali ma ni ɗin a kurkuku na taso, don haka kar ka yi mini ƙarya don ka kare ni. Murmushi MK yayi sannan ya ce, a wajen ki ke 'yar talakawa ce, amma a zahiri ke ɗin 'yar gidan masu arziki ce. Idan da a ce ana siyan masarauta, to tabbas babu tantama a cikin dukiyar ki ƙarami daga ciki zai siyi masarautar nan har sau 5. Jin hakan yasa kowannen su ya zaro idanuwa waje cikin mamaki da kaduwa na jin wannan furuci daga bakin wannan mutumin. Kamar yaya? Mu fa ba mu fahimta ba, ya kamata ka fahimtar da mu. Kowa a nan wajen kai yake jira, kuma sannan ba mu san ma me yake faruwa ba. Ya kamata ka sanar da mu ko wace ce Zara, cewar mami wacce ta tsaya ta zuba wa Zara idanuwa. A jin zuciya MK ya sauke sannan ya ce, ko ku yarda ko kar ku yarda, wannan ba damuwa ta bace, amma tabbas Zara shahararriyar 'yar masu kuɗi ce. Ba lallai yanzu ku fahimta ba, amma nan gaba tabbas za ku sani. Yanzu dai ku maida ta ciki dan Allah. Girgiza kai Suraj yayi sannan ya ce, tabbas za mu maida ta ciki, amma kuma ina so ka faɗa mana ainihin gaskiya. Ka zo ne ka tsayar da mu ko kuma kana son ka faɗi gaskiya amma ka yi shiru? Ya kamata ka fito ka bayyana mana duk abin da ke faruwa da kuma abin da kake so ka sanar da mu. Mu yanzu ka saka mu a cikin duhu, ya kamata ka fito da mu cikin haske. Kada ka manta nan cikin masarauta ka shigo ba wai waje ba, ya kamata ka san inda kake a halin yanzu. Murmushi MK ya saki sannan ya ce, ya kamata ka saurare ni Yarima. Na riga da na gaya muku cewa nan ba da jimawa ba za ku san ainihin zancen. Yanzu lokacin bayyanar ta bai yi ba, shi yasa ma ban faɗa muku ainihin abin da ke faruwa ba. Amma insha Allah nan ba da jimawa ba za ku san gaskiyar magana. A jin zuciya kowa ya sauke jin furucin MK na ƙarshe, furzar da iska kowa ya waje sannan kowa ya shige cikin fada, yayin da baƙin ciki da takaici suka bi suka cunkushe guri guda cikin gimbiyoyi da yaran su gabaki ɗaya ɗore ruwa. Kowa ya shiga ciki yayin da ya rage iya MK da Zara. Kallonsa Zara ta yi sannan ta ce, ni fa ban san ka ba. Kuma ta yaya za a ce mahaifiyata wata ce bayan kuma ni ɗin tun da nake ma ban taɓa ganin mahaifiyar tawa ba, ko da ƙamshinta ma ni ban taɓa ji ba. Ka san menene? Ni fa ba 'yar masu kuɗi ba ce. Ka zo nan kuma ni asali ma baran musu ƙarya ba. Yanzu sai ka san yadda ma za ka wanke kanka, dan ni yanzu kan ban san ma me zan yi maka ba, ba abun da na sani game da kaina. Wallahi idan ka saka aka kore ni daga masarautar nan ko ba za ka ji daɗi ba. Ina zaman zamana za ka zo ka tayar min da hankali. Eh, ni yanzu kawai dai ka je ka gaya musu cewar duk abin da ka faɗa musu ƙarya ce ba gaskiya ba, don wallahi idan gaskiya ta fito duk abin da ya zo ya biyo baya babu ruwana, kar ma ka nuna ka san ni ko kuma ka taɓa gani na, dan ni dai kan ba abin da ya shafe ni. Tun da kai ne ka zo kai musu ƙarya ba ni ba. Don haka dan Allah dan Annabi na roƙe ka ka je ka gaya musu gaskiyar magana. Ya kamata ka san da haka, wallahi ni ban san kowa ba, ni a garin nan in ban da maƙargama ba inda na sani. A Azara ba zan iya aikata haka akan ki ba, domin dai duk abin da na faɗa ba ƙarya ba ne. Duk abubuwan da kika ji babu ƙarya a gaskiya, face tsantsan gaskiya tsagoranta nake faɗa miki. Na san ba lallai ke ki yarda da ni ba, amma tabbas wata rana zaki tuna da cewa na zo har gaban ki na faɗa miki asalin wace ce ke. Sai a lokacin zaki tuna abin da nake faɗa miki. Kada ki tunanin ko na zo ne saboda wani abu ne domin na taimaka miki. Amma tun da kin riga da kin nuna cewa ba kya son haka, ni zan yi tafiya ta, na gode da haka. MK ya faɗa yana mai ƙoƙarin tafiya a lokacin. Da sauri Zara ta dakatar da shi sannan ta ce da shi, tsaya. Tsayawa MK yayi yana mai fuskantar ta. Ƙarasawa inda yake Zara ta yi sannan ta ce, ya kamata ka faɗa min to inda mahaifiyar tawa take, tunda ka ce ka san ta kuma ka san ita ɗin mai kuɗi ce, ni ma kuma ‘yarta ce, kuma ni Ni ma ina da dukiya, to ya kamata ka kai ni wajenta, ina so na ganta domin na tabbatar da abin da kake faɗa. Amma idan baka kai ni ba, ba zan taɓa yadda da maganar ka ba. Ya kamata ka san da cewa ni ba komai bace. Ni ba komai ne da za a kawo min na yadda ba. Ina yarda da wasu abubuwa, amma wani abun idan ka faɗa min ba zan taɓa yarda da shi ba. Don haka ka gaya min inda mahaifiyata take, idan kuwa ƙarya kake ba zan ƙyale ka ba, don wallahi sai na muzanta ka a gaban mutane. Murmushi kawai MK yayi dan ma bai ce mata ƙala ba, sannan ya ce, "Zara kenan, duk a cikin 'yan uwanki halinki ne kawai ya bambanta da na saura. Ban san ta yadda ma zan fara fahimtar da ke ainihin gaskiya ba, amma ina son daga yau har zuwa sati mai zuwa kada ki kuskure ki fita daga cikin wannan masarautar, saboda ana neman rayuwarki ne ruwa a jallo, sannan kuma da zaran kin fita za a sace ki. Ina faɗa miki hakan ne ba wai dan wai bana son ki fita ba ne, a'a. Kawai komai na rayuwarku gaba ɗaya yake a kaina, don haka ya kamata ki saurare ni sannan ki fahimci abin da nake faɗa miki. Wannan ba wasa nake faɗa miki ba, gaskiya nake faɗa miki Zara. Duk cewa na san ke ɗin ba mai ɗaukar komai ba, amma ya kamata kyau wannan muna tunawa." Kallon sama da ƙasa Zara ta bi shi da shi sannan ta ce, "Kamar yaya ƴan uwana? Ni fa bana da wasu ƴan uwa, sannan da kake cewa kada ma na fita daga cikin masarautar nan, har kai waye da zaka ce min kar ma na fita ko ina? Ni nake da kaina, kuma duk inda nake so zan je, da inda bana so ba zan je ba. Ya kamata ka fahimci cewa ni ba kan wallasa ba ce, babu wanda ya isa ya taɓa ni ko ya yunƙurin cutar da rayuwata, ballantana ma a sace ni. Kana ji na ko? Ka je ka koma duk inda ka fito, dan ni kan ba za a taɓa rinjaya ta ba. Ya kamata ka san wace ce Zara, ni ba kamar sauran mutane ba ce da za su zo a gaya musu magana su zo su ɗauka, ka gane ko? Idan ma ba za ka iya ba, ka ja bakinka kawai kai shiru. Sannan ya kamata ka je ka gaya musu cewar ni ba 'yar kowa ba ce face 'yar talaka. Ka zo ne ka yi min sharri, ban ji ba ban gani ba, za ka je ka saka ni a inda Allah bai kai ni ba. Eh." Tana kaiwa nan ta juya masa ƙeya tare da barin inda yake tsaye. Falo ta nufa, wata babban falon sarki. Nan ta tarar da su Gimbiya Talatu da sauran tare da 'ya'yansu. A cikin ranta ta ce, "Ba dai ni kuka jefa kuka yi wa sharri cewar na saci gol ba, to wallahi za ku ga bala'i a gidan nan. Dan duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha, ba zan taɓa ƙyale duk abin da kuka yi mini ba, sai na fanshe duk abin da kuka aikata min, kuma wallahi wallahi ba za ku ci bulus ba, tunda har kuka saka na yi kuka da idona, dole kuma sai na saka ku kun yi kuka, ba zan ƙyale ku ba, domin kuma sai na ɗanɗana muku kuɗar ku, ku ji abin da na ji. Tana kaiwa nan ta isa inda suke, ganin tana isowa inda suke yasa ga baki ɗayan su miƙewa tsaye tare da kwashewa da dariya na mugunta. Girgiza kai Zara ta yi tare da sakin murmushi, sannan ta fara yin waƙa da cewa, "Kaga 'yan bura uba da ni suke bura uba, 'yan buhun bura uba, kai ga 'yan bura uba, ga wata 'yar bura uba, so take in bata bura uba." Nan take ran kowa a cikin su ya ɓaci. Daidai lokacin su sai shigo falon tare da zama domin ganin Zara a wajen. Nan ya shiga kallonta kamar zai cinye ta. Haka ya rinka mata kallo. Ganin Suraj yana ta kallon ta yasa Zara faɗin, "Ni dai kan na shiga uku, wannan wani irin kallo ne haka kamar maye?" Da sauri Zara ta rufe bakinta jin furucinta na ƙarshe tare da saurin ja da baya, zaro idanuwa ga baki ɗayansu suka yi jin furucin Zara na ƙarshe. Miƙewa tsaye Suraj a fusace sannan ya dube ta ce, "Ni kike kira maye? Ni ne mayen? Wato lallai yarinyar nan sai yau na ƙara tabbatar da cewa kin gama raina ne. Idan har ban koya miki hankali ba, ba za ki daina min duk abin da kike min ba. Ai kuwa yanzu za ki gane kurenki. A yau zan nuna miki halin maitar." Yana kaiwa nan ya ce saurin nufar inda take tare da fisgo ta, sannan ya kwashe ta da marika har guda biyu. Ihu Zara ta ƙulla tare da fara neman taimako. Ganin su Gimbiya sun ja da baya suna ta yi mata dariya yasa ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta daga wajen Suraj. Amma ina, hakan ya ci tura. Fusgo ta Suraj ya ƙara yi tare da nufar hanyar pass ɗinsa da ita. Yana isa pass ɗinsa da ita ya wurga ta ta tumfari wardrobe ɗinsa, sannan ya ɗauko bulala tare da igiya. Ganin hakan ya sa Zaran ta fara kuka wiwi tare da bashi haƙuri, ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ba zan sake ba, na tuba, don Allah ka yi haƙuri, na tuba. Don Allah kada ka dake ni, na roƙe ka kada ka ɗaure ni, kaji?" Tana faɗa hawa yana bin kuncinta, amma ina, Suraj ya kasa sauraron ta. Haka ya janyo ta ya ɗaure ta a jikin gado.
Sannan ya ɗauki bulala, bai yi wata wata bai ɗaga domin zabga mata, sai wani tunani ya sa ya dakata. Furzar da iska ya yi waje tare da ƙura mata idanuwa, ganin gaba ɗaya hankalin ta tashi, duk jikinta ya jiƙe da zufa, ya sa shi kwashewa da dariya tare da zama akan gado yana mai fuskantar ta. Sannan ya ce, "Dama haka kike? Dama haka kike da tsoro? Ai ni ban sani ba sai yau kenan ma. Dama duk waɗannan rashin kunyar da kike yi kenan, duk baki kike da shi ba ƙarfi ko? Ai na ɗauka ke ɗin irin jarumar nan ce, ashe raguwa ce. To ni dai an dai ji kunya." Ya ƙara faɗa yana mai kwashewa da dariya na mugunta. Kallon Suraj ta yi ta ce, "Wallahi ƙarya kake yi, ni ba raguwa ba ce. Ni da kake ganin nan sai da na taɓa dukan ɗan sanda kuma na sha ba tare da an yi min komai ba. Kaga tunda ma na iya dukan ɗan sanda ba tare da an yi mini komai ba, kaga ni jaruma ce kenan. Don haka ya kamata ka yi haƙuri ka manta da komai. Na riga da na gaya maka cewar na tuba, na koma ga Allah, na riga da na canza. Ka yadda da maganar da na yi maka." Kallon ta Suraj ya yi sannan ya ce, "A hakan ne kika canza? Yanzu yanzun nan naga kina wa gimbiyoyi rashin kunya, sannan kuma ki ce min wai kin canza? Ba wani canzawa da kika yi." Yana kaiwa nan ya kunce ta, sannan ya ce ta miƙe ta zauna. Miƙewa tsaye Zara ta yi tare da galla masa harara, sannan ta ce, "Na gode ya Suraj." Ɓangaren su Umar kuwa, buɗe idanuwansu Umar da Amra suka yi yayin da suka gansu cikin kango. Da sauri suka miƙe tsaye, sannan suka fara waige-waige. Can suka hango wasu matasan mata cikin kunci da baƙin ciki suna ɗaɗɗaure. Da mamaki Umar ya kulle su, ya kalle su, sannan ya ce, "Me kuke yi a nan wajen? Ta ya hakan ta faru? Me ya same ku haka? Wane ne wannan mutumin wai da yake addabar mutane? Menene yake nema ga mutane? Me yake so? Me yake da buƙata? Waye shi?" Tambayoyin da ya shiga yi kenan yayin da babu wanda ya ɗago idanuwansa. Nan suka ji wata budurwa ta kalle su ta ce, "Wani ne Gwamna Musa Muhammad." Nan take gaban Umar ya yanke faɗin ras. Kallon su ya ce, "Gwamna Musa Muhammad kuma? Kin san wane ne Gwamna Musa Muhammad? Shi ne fa mahaifina, kuma shi ɗin babban mutum ne wanda gaba ɗaya duniyar ta san shi. Ya za ki zo ki mana ƙarya? Samsam ba shi ba ne kwata-kwata." Kallonsa budurwar ta yi a karo na biyu, sannan ta ce, "Ƙwarai da gaske mahaifinka shine wannan wanda yake yi mana barazana, yake mana duk abin da yake da buƙata, yake mana tozarci, ya samu a cikin baƙin ciki da wulaƙanci, duk ya saka mu a cikin kunci, kuma shine wanda yake safaran mata, yake safaran miyagun ƙwayoyi, yake safarar miyagun laifuka. Sannan har zuwa halin yanzu babu wanda ya taɓa sanin shi ɗin babban mai laifi ne in ba mu ba. Ya kamata ka fahimce mu, ya kamata ka saurare ni, sannan kuma ya kamata ka yadda da ni. Ban san wani hujja zan iya baka dangane da hakan ba, amma tabbas mahaifinka masheƙi ne babba kuma criminal ne." Saurin dafe kansa wanda ke ƙoƙarin sara masa Umar yayi dan ya ce, "I cannot believe this. Mahaifina shine yake duk waɗannan laifuka, kuma ina matsayin ɗan shi jami'i, kuma shine ban san da hakan ba. Tabbas na aikata babban kuskure a rayuwata. Dama na daɗe ina zargin shi da hakan, amma zuciyata ta kasa aminta da hakan, sai kuma yanzu na zo na ƙara ji daga bakin ku. Ban taɓa tsammanin cewa mahaifina shi yake aikata manyan duka laifukan nan da nake ƙoƙarin gano wane ne ainihin criminal ɗin ba. Ashe ma asalin criminal ɗin yana zaune a gidana ban sani ba. To wallahi ba zan bar shi ba, ba zan duba ko shi ɗin mahaifina ba ne, dole sai na kama shi, na damƙa shi wa hukuma, sannan an bi muku haƙƙin ku. Maganarsa ce ta tsaya sakamakon ƙarar da Amra ta ƙwalla wanda ya cika shi ilahirin gidan kangon gabaki ɗaya. Nan take suka ga ta fara layi-layi, tana layi, tana mai da tana dafe kanta, tana wasu abubuwa kamar wanda ta sha burkutu. Bangaren su Aliyu bai yi aune ba ya ga Safira ta buɗe ƙofar mota tare da faɗawa cikin jeji. Nan take ta fara gangarawa cikin daji ba tare da ta tsaya ba. Da sauri Aliyu ya bi bayanta yayin da suka haɗu su biyu suna gangarawa dajin nan a haka. Bangaren Suraj kuwa da mamakinsa ya ga jikin Zara ya fara kakkarwa. A matuƙar tsorace Suraj ɗin ya miƙe tsaye tare da karanto duk wata addu'a da ta zo bakinsa yana tofa mata. Bai yi aune bai ga Zara ta tafi za ta faɗi, da sauri ya isa gare ta tare da kare ta daga faɗuwa. Nan ta faɗa a jikinsa yana riƙe ta yana ta yi mata addu'o'i babu ƙaƙƙautawa. Sai karanta mata ayoyin Alƙur'ani mai girma yake ta yi babu ƙaƙƙautawa domin nema mata sauƙi a wurin Allah Subhanahu wata'ala. A tsorace Suraj ya dube ta ya ce, "Zara, me ke faruwa da ke haka? Me yasa me yake? Ya kamata ki sanar da ni me ke faruwa don Allah." Ya faɗa a matuƙar razane. A hankali Zara ta buɗe idanuwanta sannan ta cire jikinta daga nashi tare da ƙwalalo idanuwanta waje tana mai yin gurnani tamkar wata zakanya.
Ganin hakan ya sa Suresh razana, sannan ya ja da baya yana mai karanto duk wata addu'a da ta zo bakinsa ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Zara, lafiyar ki kalau kuwa? Ya kamata ki dawo yadda kike. Me ya faru? Girgiza kai Zara ta yi, sannan ta zauna a ƙasa tare da sunkuyar da kanta. Kallon ta yayi yana mai ƙura mata idanuwa sosai. Nan take ya ga ta ɗago idanuwanta tare da kwashewa da dariya. Firgita Suresh yayi ganin yadda Zara ta ƙyalƙyale da dariya a lokaci ƙanƙani. Takawa ya fara yi tare da isa inda take, ya ce, Zara, kina lafiya kuwa? Fashewa da dariya Zara ta ƙara yi a karo na biyu tana mai faɗin, dama kana da tsoro haka? Ai ban san haka kake da tsoro ba sai yau. Dama na yi haka ne saboda na tsoratar da kai kamar yadda ni ma ka tsoratar da ni. Girgiza kai Suresh yayi ya ce, kenan kina sane kike kurma ihun nan tare da kakkar wannan? Girgiza kai Zara ta yi ta ce, a'a, wannan bana sane, na ji kamar an buga min guduma a kaina, shi yasa ma na kurma ihu, amma ka yadda da ni, iya wannan ne ba da sani na ba. Ta babbar magana. Duka duka a nan wurin zamu dakata ma saurare, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji Wan, shugaban bare bare.